Wallahi babu abun da ya fi zafi irin as a woman ki farka ki ga mijinki ya rasu. Immediately bayan an dawo da shi ko an yi addu'a uku, zaki ji dangin shi sun fara auctioning yaranki. Wa zai ɗauki wani? Eh, wa zai ɗauki wani? Wata sa'in uwa ta zo ta nema ku kuka tana, "Dan Allah ku banni in riƙe yarana." Ba za ku iya ba. Sai ku kama, ba za mu bari yaran mu, dangin mu, jinin mu ya tashi a hannun mace ba. Eh, riƙon mace dawa ke riƙe su. Mijin ba aiki yake fita ya bata da yaran ba, kuma su je islamiya, su je makarantar boko? Ko kuma eh, wace aha ba ta da tarbiyya, ba za mu iya barin yaron mu a hannunta ba. Shi da ya aure ta bai san ba ta da tarbiyya ba. Ko da da take riƙe yaran ba ku san ba ta da tarbiyya ba, sai da mijinta ƙarfinta ya tafi, mai gatanta mata ya tafi. A lot of you ma in aka ba ku kuɗin yaran, wallahi ɗaiɗaikun ku ne suke da amanar riƙe gado. Wasu cinyewa suke. Ku kai yaran gidanku, wasu suna ba su good education, good background, abubuwa masu kyau kamar yaran su wasu suna yi. Amma wallahi wasu yanda kuke treating marayu, wallahi kare ma ba zai ci ba. Wata sa'in uwa ta zo tana maku kuka, "Dan Allah ku banni da wani, ko da matan ne ku ban man," ba za ku iya ba. Kun gwammace ku tattara gaba ɗaya ku tafi da su. Kun gwammace ku tattara su gaba ɗaya ku tafi. Eh, lalata min yara za ta ya za a yi uwa ta lalata yaro? Ta ina ka taɓa ganin uwa ta lalata yaro? In ta ce ku ban mata, ku ban mata. Mai 5, mai ₦10, sai ku tallafa mata daga inda kuke. Ai da ba a hannunku suke ba. Da can ba a hannunku suke ba, a hannun uwarsu suke, a hannun mahaifinsu suke. Tunda Allah ya anshe shi, ƙarfin da kuke da shi sai ku tallafa mata wanda ba za ku iya. In kuma ba za ku iya ba, sai ku san yadda za ku yi ku ƙyale mata ta rayuwarta. Amma sai ku zo ku yi ta auctioning yara. Wasu suna taimakon su, suna taimakon yara su kai su makaranta islamiya da boko, su haɗa su da yaran su. Amma wallahi most of you guys maltreating yara kuke. In dai ta ce ku bari, dan Allah ku yi mata uzuri. Dan me za ta ji? Zafin rashin mijin da ta rasa, ko zafin ɗauke mata yaranta da kuka tafi da su? Akwai ciwo, ɗadi yadda yake ɗa ne. Dan Allah ku rinƙa sassautawa, ku ban mata yaranta. Allah ya sa mu dace.